شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah ta'ala ya kiyaye mu da sharrin bata da sharrin bid'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi ko? Dalilai, tunda mun karanta al-iman billahi wa malaikatihi, yanzu muna cikin dalilai. Malam yana kawo dalilai ne akan arkanul iman din. Kuma rukunan imani guda biyar dukan suna cikin dalili, suna cikin aya ɗaya daga cikin aya Alkur'ani tana kunshe da rukunai guda biyar na imani: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. To shine mala ya kafa dalili a wannan aya na cikin Suratu Al-Baqara. Na wata fahimta, aya na 177. Allah ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Na fata an fahimta. Kaga a nan malamai suka ce akwai qira'an laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, sai zamanto walakinil birru, qira'an Imam Nafi' kenan, wanda Usman shehu malami wanda aka fi sanin sa da Warsh, wanda a riwayarsa ne muke karatu a nan ƙasashenmu, da kuma ainihi wato Qalun, su ne almajirai na Imam Nafi. Imam Nafi ya karanta da cewa laisal birru, sannan wajen walakinna shi sai ya karanta shi da mukhaffaf, sai ya ce walakinil birru. Ina fata an fahimta. To malamai suka ce idan an ka ce laisal birra, asali laisa ism laisa yakunu marfu'an wa khabaruhu yakunu mansuban. Ina fata an fahimta. To a wannan qira'an ina ne ismu laisa din? Ismu laisa aka ce mahzufa ne, ana kaddara shi sai a ce laisa addinu, laisa dinul birra. Na fata an fahimta. Wai addini, wato menene kalmar albir? Kalmar albir yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaga daban take da ma'anan da Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwani wattaqullaha. Ina fata an fahimta. To albirru a nan malamai sun fassara albirru da cewa wato addini ma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Musulunci wai ba mutum ya dinga kallon gabar, ya dinga kallon yamma, ya dinga kallon kudu, ya dinga kallon arewa, yana duba, yana fuskantar alkibla, yana sallah lokaci biyar.
Ba su kaɗai ne addini ba. Ai kun ji shekarun jiya aka ce, wato yankinmu Nijar da Najeriya da sauran garurukan nan gaba ɗaya, yanzu an kawo wata na'ura ya nuna cewa ban ma fuskantar alƙibla kai tsaye. Saboda haka a nan gaba idan za a yi masallaci a ɗan karkata, ko haka ne, ko haka ne? Arewa? Wato haka kenan wajen Libya. Na fata an fahimta. Ai ba a ce dole sai mutum ya fuskanci ainul Ka'aba ba. Daga cikin malaman fiqh babu wanda suka ce haka. Ina fata an fahimta. Yanzu ai Ka'aba ba na tsammanin faɗinsa, kewayensa gaba ɗaya ya kai wannan dimension ɗin wannan masallacin. Ina fata an fahimta. Bai kai ba. To idan an ka tsaya aka jeru, a ce ma faɗinsa wannan masallacin ne, wasu sahun sun yi haka, wasu sahun sun yi haka. In wa'anda suke tsakiyar nan sun fuskanci alƙibla santa, wa'ancan da wa'ancan sun fuskanta? Ba su fuskanta ba. Sallar su yayi? Sallar su yayi. Asali ma akan alƙibla, Allah ta'ala ya ce, "Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum." Al-imanu ana sallah ake nufi. Wa'anda da suka mutu kafin a farlanta kallon Ka'aba a yi sallah, su kuma yaya sallansu? Ai da Baitul Maqdis ake duba ana sallah ko? Sai aka shafe wannan hukuncin. Alhali shi Baitul Maqdis dole in kana so ka kalli Ka'aba sai ka juya wa Baitul Maqdis baya. Suna hannun riga da Ka'aba. Masallaci Annabi alaihi salatu wasalam na Madina shine yake tsakiya. Na fata an fahimta. Lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya kaura daga Makka zuwa Madina, da ya zo, Ka'aba tana nan. Ake juyawa Ka'aba baya, ake kallon Baitul Maqdis. Sai da aka yi wata 16 ko wata 17 ana sallah Masjid al-Aqsa. Sannan Allah ta'ala ya saukar da aya, "Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka," ka kalli Ka'aba. To shi ne sahabbai suka ce, to wa'anda suna kallon nan wajen suna sallah kafin a farlanta a juya ga Ka'aba, ya sallar su? Sai Allah ya ce, "Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum." Ina fata an fahimta. Ba wajibi ba sai an kalli ainihin Ka'aba. Yanzu idan Ka'aba tana nan wajen, kenan sahun da aka yi daga nan ya je Transa, daga nan kuma ya je kogi. Ina fata an fahimta. Kaga waɗanda suke can Transa sun kalli Ka'aba, amma sun kalli gefen da Ka'aban yake nan. Sallar su yayi. Ba dole ba ne sai an fuskanci ainul Ka'aba. Ina fata an fahimta. Dan shi yasa ba wajibi ba ne. Allah ya taimake mu. To albirra a nan malamai suka ce ayyuka na ibada. Na fata an fahimta. Alwajibat, wa'anda in ba su ba addinin mutum. To amma ba su kaɗai ba ne. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ku fuskanci gabar ko yamma ku yi sallah. Mana wanda yake gabar da Ka'aba zai kalli yamma, wanda yake yamma da Ka'aba zai kalli gabas, wanda yake kudu da Ka'aba zai kalli arewa, wanda yake arewa da Ka'aba zai kalli kudu. Ba na manta wani alhaji daga cikin alhazanmu na Difa da ya je Ka'aba ya ce, "To ni malam, tun da dai tun da aka haife ni ina kallon yamma, ina kallon gabar ina sallah, tun da na zo nan sai na kalli ko ina. Idan ana sallah azhar zan wuce can dan kalli nan." Ya ce zai shiga, ya zama to ya shiga a cikin tarihinsa ya kalli ko ina yana sallah. Kuma shine malamai suke watsa kallon almajirai aka yi. Yanzu misali, da ni da kai da wannan bawan Allah da yake zaune da ni da shi, muna kallon juna haka mu yi sallah kuma sallah mu ya karɓu. Misali a ce wannan kameran mutum ne yana sallah, ni ma ina sallah, muna kallon juna haka face and face, kuma sallah mu ta karɓu. Shine a Ka'aba, liman yana tsaye a nan, sai ka tsaya a nan. Kuna face and face, amma Ka'aba ne a tsakiyar ku kuma sallan ku ya karɓu. Ko bai karɓu? Tunda kowa Ka'aba yake kallo. Sai Allah ta'ala ya ce, "Walakinnal birra," amma abin da ake kiran addini, ina fata an fahimta, abin da ake kira biyayya ga Allah ta'ala shine man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah.
Wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wal mala'ika, da mala'ikun Allah, wal kitabi, da littattafan Allah, wan nabiyina, da annabawan Allah. Na fata fahimta. A nan kafirai suna da nau'in sallansu. Ina fata an fahimta. Kuma Allah ta'ala ya ambaci sallan kafirai a cikin Alkur'ani. Wa ma kana salatuhum inda albaiti. Kaga a Ka'aba kenan fa. Ko? Wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Fadhuqul azaba bima kuntum takfuruna. Kaga suna sallah ko ba su sallah? Sallah irin nasu. Amma sallan da suke yi, a ɗauki sallah irin nasu, akwai tattare da shi akwai imani da Allah da ranar ƙarshe da littattafan Allah da annabawan Allah gaba ɗaya da mala'iku Allah gaba ɗaya? Babu. Saboda haka sallar su bai zamanto sallah ba a wajen Allah. Addinin da suka yi bai zamanto addini a wajen Allah ba. Ba kallon Ka'aba, kallon alƙibla, mutum ya je yana kallon alƙibla ya yi sallah, shi ba shi kaɗai ne addini ba. A'a, addini yana ƙunshe da abubuwa na itikadi, abubuwa na zuci, sai a haɗa shi da abubuwa na gaban jiki, sai zama addini cikakke. Na fata an fahimta. Kaga abubuwan da ya zana gaba ɗaya ayyuka ne na mi? Na zuciya. An tu'mina billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati. Menene wal yawmil akhir? Wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Kaga duka wa'annan ayyuka ne na gabbai koko a'a, aiki ne na zuciya? Aiki ne na zuciya. Ku riƙe wannan ka'idan. Daga an ce arkanul imani, to ya shafi ne abin da ke cikin zuciya. Idan aka ce arkanul Islami, ya shafi ne abin da ke gangan jiki ne kake motsawa kana yi. Arkanul Islam ba zai yiwu ba kai arkanul Islam yadda yake sai ka motsa gangan jikinka. Ina fata an fahimta. Kalmar la ilaha illallah za ka yi furci ne, idan baka da harshe yana yiwuwa? Ba zai yiwu ba. Sallah, ruku'i da sujada da kaza da kaza da kaza, dole sai ka motsa me? Azumi, sai ka hana bakinka ci da sha da kuma sha'awan da kake buƙata. Ina fata an fahimta. Zakka, sai ka fitar a cikin dukiyar da ka nema, ka miƙa. Na fata an fahimta. Aiki haji ko daman uwa uba ne. Wani zai je aiki haji, wallahi maza har kuka suke. Wani bawan Allah ya tafi da matarsa da yaronsa, an danne su, shi yana kuka, yaro yana kuka, mata yana kuka. Aiki haji kenan. Ya gani wani lokaci mutum hatta da wannan abin nan ihramin da ya daure tsotsonsa da kuma na sama, ana ta tafiya sai ya ce na saman nan yayi nauyi, zai jefar. Haka yake tafiya. Wala za ka abun tausayi, za ka kuma abun dariya. Allah ta'ala ya taimake mu. To idan aka ce arkanul Islam, dole ne abin da ya shafi gaɓɓan jiki. Idan aka ce arkanul iman, abin da ya shafi zuciya, a cikin zuciya ne za ka yi. Wannan aya ya haɗa rukunan imani guda nawa? Guda biyar. Wato man amana billahi, kaga ɗaya kenan. Wal yawmil akhir, biyu kenan. Wal mala'ikati, mala'ikun Allah kenan. Wal kitabi, littattafan Allah, wan nabiyina, da annabawan Allah. Kaga an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Abin da ya rage shine al-imanu bil qadri ko khairihi wa sharrihi. Wa dalilul qadri qawluhu ta'ala, dalili a alqur'anance akan alqadru shine magana Allah ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadari. Komi mun halicce shi ne akan kaddara, kuma ba zai ya wuce abin da Allah ta'ala ya kaddara ya zuwa gare shi ba. Ina fata an fahimta. Wannan su ne dalilai na rukunan imani guda shida. To wannan shine martaba na biyu kenan. Martaba na farko al-Islam, martaba na biyu al-iman, martaba na uku shine mi? Al-ihsan. Al-martabatu thalitha, ya ce al-ihsanu shine kyautatawa. Rukunun wahid, shi rukunin sa ƙwaya ɗaya ne. Wa huwa shine an ta'budallaha, ka bautawa Allah shi kaɗai, Kuma ka kyautata wannan bautan da za ka yi wa Allah, ka annaka tarahu, kaman Allah ya sa ka gabansa ya ce ka mini sallah. Ya za ka yi wannan sallah? A bari Allah makar ya sa ka gaba. Yanzu mala'ikan mutuwa ya zo ya ce kawai sallar isha nan kaɗai ta rage, ku yi sallah gaba ɗaya ku amshi rayuwa. Ya za a yi wannan sallar? Kaga dole sai ka yi natsuwa. To ana so duk aiki na ibada da za ka yi, ka kaddara a kullum cewa kamar ita ce aiki na ƙarshe, daga shi kawai numfashi ka zai tsaya. Shine ka annaka tarahu. Na fata fahimta. Fa in lam takun tarahu, idan ba za ka gansa ba, fa innahu, shi Allah yana ganin ka. To ka san da yake kowa yana yi wa manzon Allah, hadisi manzon Allah alaihi salatu wassalam fassara yadda ya ga dama, fassara na son zuciya da ayoyin Alkur'ani. Na fata an fahimta. Wai wannan kai ta yin bautan Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu. Kakaf malaman tafsiri babu wanda ya fassara yaqinu a nan gurin da sabanin mutuwa, babu. Na yi mata mahaukaci kakaf malaman tafsiri. Ni dai a iya sanin da na yi, ban san wani malamin tafsiri da ya fassara wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin a matsayin ka bautawa Allah har ka samu yaƙini. Idan ka samu yaƙini, to za ka ga shi Allah ɗin. Wai wannan hadisin suka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, za ka bautawa Allah kaman za ka ga Allah. Idan bautan naka ya yi yawa, fa in lam takun, in ka watsu a cikin duniya saboda ibada ka in ya yi yawa, in ya yi over, kai din ma za ka zama to ba kai ba. Ina fata an fahimta. Fa in lam takun, idan kawai kai din baka zama to ko ba, ka watsu ka shiga duniyan gaibu, tarahu, a wannan lokacin zaka ga Allah. Yau ba ayi Alqur'ani ma ai musun da na fasara ba, wai da aka ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Allah ta'ala ya ce manzo Allah kul innama ana basharun mithlukum, ka faɗa wa mutane cewa ni fa bil adama ne irin ku. Ina fata an fahimta. Yuha ilayya, amma Allah ya bambanta ni da ku ta hanyar yi mini wahayi. Ni manzo Allah ne, ku ba manzo Allah ba ne, amma a matsayin kuma bil adama, ni ma ba daga cikin aljani na fito ba, ban fito daga cikin mala'iku ba, ni ma bil adama ne dan uwanku. Yuha ilayya, amma Allah ya bambanta ni da yi mini wahayi ni. Annama ilahukum ilahun wahid, kusan da cewa ba ku da wani abun bauta sai abun bauta ɗaya, shine Allah. Da wani hamshakin dan bidi'a da ya zo fassara wannan ayan, cewa ai mutane ai ba su fahimtar larabci ne, da suna fahimtar larabci da ba su fassara wannan ayan ba. Wai irin fassara da muka yi yanzu. To aka ce rabbul lugati, kai kuma me ya fassaran? Sai ya ce ai daman Allah ya ce kul, ka ce da su, inna lalle ma ana bashar, ni fa ba mutum ba ne. Ina fata an fahimta. Kul inna ma ana bashar, wato korewa ne, shi ba mutum ba ne. Ina fata an fahimta. To idan aka ɗauki wannan ka'idan aya, tunda aya ma ba biyu ba ne, aya ɗaya ne. Kaf da makfuf ɗin sun zo ne a guri biyu a cikin wannan aya. Malaman nahawu suna ce ma abin nan inna, idan ma ta zo a bayan inna ɗin ta zama to inna ma, ana kiransa kaf wal makfuf. Wannan ma ɗin tana hana inna ta yi aikinta. Inna tansibu ismaha wa tarfa'u khabaraha, ita inna ɗin kenan. Amma idan ma ya zo, to zai hana ta wannan aiki. Kamar da Allah ta'ala ya ce innamal mushrikuna, inda babu wannan ma ɗin kuma ba Alkur'ani ba, sai a ce innal mushrikina wushe, sai a ce innal mushrikina. Amma da ma ta zo sai ta hana inna yin aikinta.
Sai ya zamanto al-mushrikun din ta zamanto marfu'a. Ana kiranta kaf wal makfuf. To tunda ya fassara wannan kaf wal makfuf din, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. An ji, ci gaba da aya. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya anna ma ilahukum ilahun wahid. Abun bautanku suna da yawa. Wato kenan manzo Allah ya faɗa wa, Allah ya faɗa wa manzo Allah ya zo ya faɗa wa mutane kuna da alloli dubunnai.
Subhanallah.
Wannan shine fasarar da zai ɗauka. Tunda babu wani abu wanda yake nuna wato tamyiz baina inna ma farko da inna ma biyu na biyu. Yadda ka fassara inna ma farko, to ka zo ka fassara inna ma biyu din mu gani. In za ka fita. Ka ce annabi ba mutum ba ne, amma ka ce kowa yana da alloli. Dan shi yasa idan bid'a za ka bi, kullum za ka shiga cikin wahala ne. Ai ba banza ba malaman tafsiri suka fassara wato amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Suka ce wannan aya yana magana ne akan dan bid'a. Shi kafiri daman shi fa ci yake yana sha, ba ruwansa. Su ci su sha, ba su da wani doka, ba su da wani kaidi wanda zai kayyada su akan ya hana su abu kaza ko ya ce musu aikata abu kaza, su kafirai. Amma kai musulmi kana da kaidi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wajibi ne idan za a yi tafsirin hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam, daman daga cikin sharuɗan da suka aje wa mujtahidi ya zamanto suka ce an yakuna aliman bi lugatil arabiyya, wa an yakuna aliman bi ayatil ahkam, wa an yakuna aliman bil ahadithil ahkam, wa an yakuna aliman bi sahihiha min da'ifiha, wa an yakuna aliman bil ijma'i, wa an yakuna aliman bin nasikhi wal mansukhi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai abu na guda, ina ji, wa an yakuna aliman bi usulil fiqh. Wa'annan sharuɗa guda bakwai su ne malamai suka kafa cewa duk wanda bai cika wa'annan sharuɗan guda bakwai ba, bai zamanto mujtahidi ba. Ina fata an fahimta. Kuma gaskiya karatuttukan da muke nan ba wai Difa kaɗai yake tsayawa. Yanzu an samu alat, duniya ne ake watsawa. Za gani wasu wa'anda suke karatu a cikin irin wa'annan gidajen rediyo da gidajen talabijin yana bukatan gyara. Mutum za gani baya iya mayyaze tsakanin fa'il da maf'ul. Fadlan ya mayyaze tsakanin ismu inna da ismu kana. Ina fata an fahimta. Yana kyau mutum ya zamanto yana da mustawa kafi, yana da kafa'a ilmiya kafin ka shiga ka faɗi wani abu. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma wannan irin wa'annan tafsirai ɗin, wai mutanen ba wai jahilci ne ya dame su ba, a'a, son zuciya ne. Wallahi son zuciya ne. Ba ma iya, dan mutum kun saba, aƙidanka ya saba da nashi, sai ka ƙi itirafi cewa shi yana da ilimi. Wannan ba insafi ba ne. Ina fata an fahimta. Yanzu kawai in ce duk malami in dai ba ahli sunna ba ne jahili ne, na yi adalci? Ban yi adalci ba. Ina fata an fahimta. Ko wani ya ce dukkanin malaman ahli sunna jahilai ne, ya yi adalci? Bai yi adalci ba. Wasu daga cikinsu ba jahilci ne yake hana, yake damun su ba, wallahi son zuciya ne. Suna da ilimi. Kuma mai ilimi idan Allah bai shiryar da shi ba, to guba ne a cikin al'umma. Allah ta'ala ya kiyaye. Amma ya zaka fassara wannan hadisin da cewa fa in lam takun, idan ibadarka ya yawa, ka wanzu cikin alamul gaibi, takun tarahu, zaka ga Allah. Ba a Niger ba aka ce wani malami ya ce ka zo in baka addu'a, kwana 40 za ka yi kana yi, kana ga Allah cewa vis-à-vis. Sai ka ce wani bulama unguwanku. Ina fata an fahimta. In Allah ya yarda za mu ga Allah, in Allah ya sa mu cikin gidan aljanna. Insha Allah bi iznillahi ta'ala. Za mu ga Allah amma a aljanna. Halittar irin ƙiran halittar da Allah ta'ala iwa bil adama a yanzu baya da power. Ina fata an fahimta, baya da ƙarfin da zai iya ganin Allah.
Tunda Annabi Musa alayhi salatu wassalam ba gani Allah ya yi ba, haske Allah ne ya bayyana bisa dutse. Haske ya gani bisa dutse ya faɗi ya suma. Lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Sai ce wa kharra Musa sa'iqa. Allah ta'ala ya taimake mu. To ihsani shine ka bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kaman kana ga Allah din. Idan Allah, in kai ba za ka ga Allah ba, to ka dinga jin shu'uri, ka dinga jin a jika cewa Allah din yana ganin ka. Ka tsaya ka yi aikin da ya sa ka daidai wa daida. Yanzu ka duba ko a duniya, leburori idan ka sa su aiki, in baka nan sai a dinga jidan buhu bum har ya fashe, ba ruwansu. Amma in mai kayan yana nan fa, za a bi a hankali ko ba za a bi ba? To kuma Allah fa, Allah wani lokaci ne baya ganin ka? A kowane lokaci ana ganin ka. Saboda haka ka tsaya ka yi aikin da Allah ta'ala ya saka, kamar Allah ta'ala yana ganin ka. In kai kana da wani aiki wanda za ka yi shi daidai wa daida a gaban mai gidanka, to ka yi aikin da mai gidan mai gidanka ya saka, dan shi kullum yana ganin ka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum, Allah ta'ala ya ce Allah na tare da waɗanda suka kiyaye dokokinsa da kuma waɗanda suke kyautatawa. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗan Allah, Allah ta'ala ya ce wa tawakkal 'alal azizir rahim. Idan za ka yi dogoro, ka yi dogoro ga mabuwayi kuma mai jikan bayinsa. Alladhi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganin ka a lokacin da ka tashi kana tafiya, kana yawo a doron ƙasa. Ina fata an fahimta. Hatta jujjuyawan da kake a lokacin da kake cikin bacci, to Allah ne ke kula da kai. Ka duba irin Ashabul Kahfi. Kuma gaskiya mu mutanenmu suna da wata matsala. Na ga abin nan ana tallan kaset ɗin Hausa, aka ce Ashabul Kahfi. Na ce a kawo mun in ga wannan kaset ɗin. Aka kawo mun, na kalla kaset ɗin tun daga farko har ƙarshe. Ina haɗin Ashabul Kahfi da wa'annan mutane? Saboda Allah. Kissa ne na Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Akwai maganganun malamai akan cewa shin ya halatta a misalta kissosi na Alƙur'ani a yanzu, wani mutum ya ɗauki kansa shi kafiri ne, wani kuma ya ɗauki kansa shi musulmi ne. Ina fata an fahimta. Irin kissa Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, ko wasu annabawa daga cikinsu, ko kissan Zulkarnaini. Ina fata an fahimta. Ko kissa Ashabul Kahfi. Malamai suka ce kwata-kwata bai halatta ba. Bai halatta ba. Kuma wanda suka yi kawai sun yi dai abin da suka yi. Amma ni idan aka ce in yi notin abin da suka yi, wallahi ba zan ba su 5 sur 10 ba. Allah kuwa. Sun ɗan kwatanta. Ciki in ka duba da suka yi bacci shekara 300, kowa da ya tashi gashinsa inda yake, kuma yatsun farcensa yanda suke, ba abin da ya canza a jikinsu. Su kuma wa'ancan Alƙur'ani ya ce, "Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba." Kuma akwai gurare da dama, akwai kurakurai da dama a cikin. Akwai ma gurin da aka masalta shi saɓani yadda Alƙur'ani ya faɗa. Saboda haka kuskure ne. Kuma in ma duk da cewa abin malamai sun haramta shi, to in za ka yi shi ka tsaya ka karanta kisan yadda yake sai ka yi shi. In ma ka yadda za ka saɓa wa Allah a wannan ɓangare ɗin, ka tsaya ka yi sabon Allah daidai. Ko ba haka ba? To ka yi sabon Allah kuma ka kawo kisa a birgice, ba ƙari sabon Allah ba ne a kai. Saboda haka kuskure ne wallahi. To ka duba a Ashabul Kahfi, akwai a likitance, akwai lokacin da idan mutum ya yi kwana a gefe ɗaya ya jima, akwai wani malati da ke kama mutum. Haka ne ko ba haka ba? Akwai likitoci ko? Saboda dogon kwana da ya yi ba jujjuyawa. Amma ka duba kuma gangan jikin mutum a kowane lokaci yana buƙatar hasken rana. Kamar yadda ka ɗauka icce ka sa shi a cikin ɗaki, Ka ajiye shi ka dinga zuba mashi ruwa, baya ganin rana, wallahi mutuwa zai. Wannan kuma waɗanda suka yi karatu agriculture su suka sani ko? Haka kuma gangan jikin mutum. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a jannatul firdausil a'la. Allah ya gafarta wa iyayenmu, gafarta wa malamanmu, ya kawo wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.